ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki.
Suka shiga wannan fata suka wannan.
Ina ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na Kandahar, a cikin wannan gari na Katsina, a kuma wannan babbar jiha ta Katsina, ba don komai ba sai gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, lakca ta musamman da aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Ina addu'a wannan taro naku Allah ya sa masa albarka. Na samu babban shehun malami kuma dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, babban limamin masallacin Juma'a kuma babban kwamanda a cikin harkar da'awa, Dr. Abdullah Gadon Kaya, shi ma daga Gombe. Duk yadda kuka ji ya miƙe kafa ya babbaje, asalinsa ɗan Gombe ne. Mun ɗan ba mutanen Kano aro ne su ɗan ɗana. A ƙa'idar mu a Gombe kuma ba mu badawa kyauta gaba ɗaya. Za dai mu ba ku ku ɗan ɗana, in kun ɗana kuma daga baya mu karɓi kayanmu. To lokaci muke jira da za mu karɓi kayanmu, Allah maɗaukin sarki ya amince. Ya gabatar mana da wa'azi mai shiga zuciya, ya faɗa mana kalmomi na gaskiya, abinda muke addu'a da mu da ku duka Allah ya ba mu ikon aiki da wannan karantarwa. Babu shakka ɗan adam yana da buƙatar wa'azi domin a raya masa imani. Ba abin da ke kashe al'umma kamar a batta ba a mata wa'azi. Da masu wa'azi za su yi yajin aiki yadda ma'aikatan gwamnati ke yajin aiki, da a cikin shekara ɗaya za ku ga yadda duniya za ta tabarbare. Idan ba a yi sa'a ba ma Allah ya ce a hura ƙaho, ƙiyamar ta tsaya gaba ɗaya a huta. Daga lokacin da aka rasa masu cewa Allah ya ce, to bala'i ya sauka cikin al'umma. Wannan ne dalilin da ya sa malaman sunna suka ba da rayuwarsu ba dare ba rana ba lungu ba saƙo domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu nake magana da Alhaji Jamilu Kankara Katsina, yake cewa an tashi daga wa'azi akwai mitin na da'awa kwamiti, kwamitin tafsiri da yake so mu ɗan zauna a yi nazarin wasu matsaloli. Na ce ka zauna kai nazarin su kai kaɗai. Ina gaya maka ana kammala wannan wa'azin zan cika wa riga ta iska in yi gida. Na ce hujja ta kana nan kusa da matarka a makale. Yau rabon da na shiga Gombe an samu sama da kwana 47.
Kuma babu abin da ake yi sai wannan harka ta da'awa. Yanzu daga da'awar aka fito aka shiga Katsina, kuma abin da za a yi kenan Allah ya yarda. Na ce ba da za a yi ne kwana 47 hajiya bata ganni ba. Kai kana nan kana makale da ta kaɗa ƙararrawa ka taho a guje, sannan kuma ka ce za ka riƙe ni. Billahi lazi ba zan riƙo ba. Allah ka gafarta mana. Maluman sunna muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ƙarfafa su, ya tabbatar da digadugansu. Kwanan da muka tafiya da shi Dr. Abdallah Gadon Kaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hizba, da Sheikh Abdullahi Balalau ya jagorance mu, da ma wasu maluma daga sassan Afirka da dama, aka rintima ƙasar Ghana domin irin wannan aiki na da'awa. Da Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano, da Alaramma Nasiru Gwandu, da daraktan agaji, da wasu manya-manyan jami'ai. Ba a bar Ghana ba sai da aka yi mata saitin hamma da gyaran kafureto. Muka samu wasu manyan maluma a Ghana da su ma suke ta wannan gwagwarmaya. Yanzu dai mutanen Ghana sun gane da yardar Allah. Waɗanda suke tsayuwa a yi da'awa a duniya, duk inda ka zagaya ka ji ana wa'azi, ana da'awa, ana raya imanin mutane, to za ka samu maluman sunna ne. Maluman bid'a da 'yan bani ta iya suna nan zaune, ba abin da suke wa addini. Wani ya ɗan yi ƙoƙari da ɗan majalisarsa a ƙofar gida, ba inda yake matsawa daga wurin. Iya aikinsa shine malam wane bai iya ba, malam wane bai iya ba, malam wane, malam, iya aikinsa kenan, saboda bai da aiki yi. Maluman sunna su ne suka tsaya suke zagaye duniya ko ina lungu da saƙo domin a ilmantar da al'umma addinin musulunci. Kwanan nan su Sheikh Daurawa sun je ƙasar Germany da ƙasar Switzerland da wasu wurare a cikin Europe inda aka gudanar da da'awa. Kwanan nan da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau mun je ƙasar America, tun daga New York mun je Atlanta, mun je Washington, mun je Delaware, mun je Virginia, mun je Pennsylvania. Sannan daga nan aka rintima aka dawo Ingila. Ba don komai ba sai saboda isar da saƙon Allah. Duk inda ka zagaya a duniya aikin malaman sunna ne. Shi malamin bid'a yana nan zaune yana jiran ranar maulidi, a ranar da zai gwada cewa shi masoyin annabi ne, a ranar da zai gwada cewa ya san addinin musulunci. Amma malaman sunna suke bi lungu da saƙo su isar da addini, su karantar da jama'a. Saboda haka malaman sunna, ku rinka toshe kunnuwanku, ku ci gaba da aikin Allah. Ba kowane kare ne in ya haushi ku ce sai kun jefe shi ba. Idan kowane kare ya haushi za ku ce sai kun jefe shi, to duk yawan duwatsun da kuka tara za su kare, domin karnukan yawa ne da su. Lokacin da za ku ɓata wajen jifan karnukan, ku yi amfani da shi wajen isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ku ci gaba da aiki, forward ever, backward never. Allah ka gafarta mana. Ana nan ma jiya akwai aya da ka karanta mana. Mun fara fassara ayar ba mu je ƙarshe ba, lokaci ya halinsa. Wace aya ce wannan? Shine inda Allah madaukin sarki yake cewa wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Aha.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki ya ce wal mudallaqatu, mata waɗanda aka sake su, Mata waɗanda aurensu ya mutu, to za su zauna su yi idda. Ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna ba tare da sun yi aure ba, salasata quru, haƙur'i guda uku. Na'am, menene ƙur'i guda uku? Wasu malamai suka ce ƙur'i shine jinin haila. Kenan za ta zauna ba za ta yi aure ba sai ta yi jinin haila sau nawa? Sau uku. Wasu malamai suka ce a ba jinin hailan ne ƙur'i ba, abinda ake cewa ƙur'i shine al'adaharul lati baina damaini, tsarki da ke tsakanin jini guda biyu shine ƙur'i. Kenan a wannan fassara sai ta yi tsarki guda nawa? Sai ta yi tsarki guda uku, inji Allah maɗaukin sarki. Ita mace ita Allah ya ɗora wata idda, namiji Allah bai ɗora masa idda ba. Mata yana daga cikin abin da ake kawo muku shubha, sai a ce ai addinin musulunci ya danna haƙƙin mata, ai ga wance an ce kaza maza su yi, a kaza mata an ɗora musu ba ɗora namiji ba. Na taɓa lakca a wata makaranta, wata mata ta ɗaga hannu ta ce Allah gafarta malam, ina da tambaya. Irin waɗannan Yahudawan sun bushe kunnanta waɗanda malam ke magana a kansu. Na ce me tambayar ki? Ta ce Allah gafarta malam, akwai abubuwan da ni a musulunci ban gamsu da su ba, ina ganin danna haƙƙin mata ne. Na ce yanzu ke har akwai abin da baki gamsu da shi ba a musulunci? Ta ce eh ƙwarai da gaske. Na ce lalle kin girma. Menene abubuwan da kike ganin musulunci bai yi adalci ba? Ta ce Allah gafarta malam, me yasa a musulunci aka ce namiji zai iya sake mace amma mace ba za ta iya sake namiji ba? Ai ya kamata yadda in ka bashi haushi zai ce na sake ki, ke ma in ya baki haushi ki danna masa shiki kawai, ai one one ki ce ni ma na sake ka. Wanda akwai muguwa. Na ce ba adalci ba, na ce ba adalci ba. Na ce bayan wannan fa? Ta ce eh ana gafarta malam, me yasa aka ce namiji ya auri mata huɗu amma ita mace ba da mata auri mata maza huɗu sai ta auri miji guda ɗaya? Ai yadda kuna zaune lafiya zai cusa maka bakin ciki maka amarya, mu ma a ba mu dama, we are good to go. Sai yana zaune lafiya, in ya shigo sai ya samu wani ɗan saurayi a gidan, in ya ce lafiya ta ce na maka ango ne. Na ce to na ji. Bayan wannan fa? Ta ce an gafarta malam, me yasa a wajen rabon gado aka ce mace a bata rabin abin da aka ba da miji? Ya kamata a samu gender equity, a raba 50-50. Amma ya za a ce namiji an ba shi kaso biyu, ita an ba ta kaso ɗaya? Ita bata gamsu da wannan ba. Na ce wannan su ne damuwoyi ki? Ta ce a fara da wayan nan, kenan ba su kadai ba ne. Na ce to daji, yanzu kina magana cewa me yasa namiji aka yadda ya auri mata huɗu amma ba a yadda mace ta auri maza huɗu ba? Na ce na labarin tambaye ki, idan namiji da mace suka yi aure, wa ke ɗaukar ciki, namijin ko matar? Ta ce matar ke ɗaukar ciki. Na ce ok, yanzu ne idan na auri mata guda huɗu duk suka ɗauki ciki, duka suka haihu, ‘ya'yan na waye? Ta ce ‘ya'yanka ne. Na ce babu confusion? Ta ce eh. Na ce ka su haihu rana ɗaya. Na san mutumin da matansa guda huɗu duka a wata ɗaya suka haihu, dukkan su kowace tana da ciki, ciki ya kai haihuwa. Kuma wani ikon Allah suka riƙa haihuwa da daddare. Kawai sai na kwance sai ji kukan jariri, sai a ce ta sauka, ta sauka, sai ya fito da gudu, sai ya fada wani ɗakin nan ne, a ce a ba nan ba ne, sai ya wuce ɗaki. Ɗakunan guda huɗu ko ina ana iya haihuwa. Na ce to yanzu ke idan aka ɗaura miki aure da mazaje guda huɗu suka yi timetable kamar yadda malamai suke a makaranta wajen darussa, in malamin lissafi ya fita, malamin turanci ya shiga, yau wannan ya kwana ɗakin ki, gobe wannan ya kwana, jibi wannan, gata wannan, sai kika samu ciki, ɗan na waye? Ta ce ba za a gane ba. Na ce yanzu kin yadda ki kawo ɗan da ba a san waye ubansa a duniya ba?
Ta ce a'a. Na ce to wannan shine hikimar da yasa shi aka ba shi dama, ke ba a baki dama ba. Ke in aka baki dama za a samu matsala. Na ce sannan matsala ta gaba shine matan sun fi mazan yawa. Ƙarya nake? Ki je ki asibiti a nan Katsina, asibitin haihuwa, ki ce a baki lissafin alƙaluma na jariran da aka haifa a wannan shekarar, maza nawa ne, mata nawa ne, za ki sha mamaki. In ba sa'a ba matan sai sun ninka mazan. Idan aka ce kowa ya auri mata ɗaya, sai ka ce baro sauran matan ya za a yi da su? Shi yasa nake baku addu'a da za ku rinƙa yi. Duk wacce ta ce ita bata yadda mijinta ya ƙara mata ba, sai dai ita ita kaɗai, wahada hala sharika laha illa shariku huwa laha mallakat huwa ma malaka. Kalmar shahada mutanen jahiliya. To ku rinka mata wannan addu'ar, ku ce ya Allah muna roƙonka ka bata 'ya'ya mata guda 12, kuma duk samarin anguwarsu kowa na da mata, kuma kowa matarsa bata yadda ya ƙara ba. Mu ga a tukunya za ta sa ta dafa ko ya za ta yi da su. Baiwar Allah, ke kin tsira kin samu miji, sai ki ce ke ce muguwa, ki tattare babu wacce za ta shigo. Ai adalci. Suwa kika cuta? Mata yan uwanki. In kika haifi 'ya'ya mata ya zaki da su? Baki da ƙanne mata? Ku zagaya ku ga yawan zaurawa da ake da su. Wa ake jira ya aure su? Samari da ba saba aure ba. Akwai census da aka yi a Kano a Fage, iya ɗan wani rukunin gidaje ana lissafa zabarawa, sai da aka lissafa bazawara 3,000. Bazawara nawa? 3,000. Ka shiga cikin garuruwanmu, duk layin da ka ɗauka kamin ka jira layin sai ka samu bazawara huɗu, biyar, shida, bakwai. Wata rabanta da miji shekara 2, wata rabanta da miji shekara 3, wata shekara 5. Akwai wacce daga mutuwa aurenta zuwa yanzu shekara 7. Ƙarya nake? Allah ya ce wallahi akwai wacce mai shekara 10 rabanta da miji. Wa kuke so ya aure ta? Ya za a yi? Sai ta ƙara rayuwarta tana buge-buge, tana faɗi tashi ba mai ɗaukar nauyinta. Kuna ganin wannan adalci ne? Ba adalci ba ne. Yadda Allah ya rufa miki asiri, ke ma ki sami rufa miki asiri. Ba nan abin yake da ban haushi ba. Wai mace ta yi baƙe-baƙe a gida, ta hana mijinta ƙara mata, da an fada ta ce billahi lazi bai isa ba, ni a cikin uwata ni kaɗai na zauna a nan, babu wanda isa. Cikin uwarki ba ɗan ƙarami ba ne zai ɗauka mutane da yawa. Wannan katon gidan girmansa ɗaya da cikin uwarki. Wai ta zauna cikin uwarta ita kaɗai, ba wacce za ta shigo. Ke kin san inda ake zama ke kaɗai? Shine cikin kabari. Kabari na ake zama kowa shi kaɗai. Tun da son ki zauna ke kaɗai, Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kaɗai. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Amma kin zauna da mijin, kin kawo ɗa na farko, kin turo na biyu, kin turo na uku, kin haifi 'ya'ya bakwai. Kaddara ta riga fata, kika faɗi kika mutu, kika bar masa 'ya'ya bakwai rus. Duk dangin ki ba mai iya riƙe wannan yaran. Yanzu abin da ya saura ga miji shine ya auro wata ta zo ta ƙara rayuwarta tana wahala da 'ya'yanki guda bakwai. Alhali sanda kike da rai ba ki yadda ta shigo ba, dan kin raina mata hankali, ke ce 'yan rainin wayo, kin cuci 'ya'yanki. Wannan dalilin da yasa za ka ga aka barka da 'ya'ya, matar ta mutu, duk wacce aka auro ta ce billahi lazi ba ta iya wannan wahalar banzan. Ƙarshe yaran sun shiga musiba. Dalilin da yasa musulunci ya ce a rufe da mata ɗaya kenan. Ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah rama Allah ya ce ya baka dama in ka ga matar da ta maka kawai ka auro ta. Allah ya ce ya baka dama. Allah ya bashi dama ki ce baki yadda ba? Da shi kike fada ko da Allah? Na ga wata tana hararata. Wannan ayar daga Gombe na zo da ita? A ina take? Daga ina Allah rama ya karanto ayar? Ni ya saukar da Qur'ani? Wa ya saukar da shi? Kenan da ni kike rigima ko da Allah?
Akwai wanda ce billahi lazi matsala ta da Malam Kabiru Gombe, ina son jin wa'azinsa, amma sai ya fara wa'azi tiriyan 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 sai ce a ƙara maka kishiya. Abin da nake jin tsoro yan amin su ansa. Allah ya sa su ansa. Duk wacce ita kaɗai ce a wajen mijinta, Allah ka buɗa wa mijinta, ka bashi arziki, ka bashi wadata, ya ƙaro. Ba ku ce amin ba. Ya Allah, duk wacce bata ce amin ba a wannan satin, Allah ka sa mata kishiya guda uku. Oh, ashe kun yi cewa amin. Kun taɓa ganin matar da tana tare da mijinta, mijin ya mata kishiya, ta zauna da kishiyar lafiya, ta kyautata wa kishiyar, ta mata mu'amala mai kyau, Allah ya karɓi rayuwarta, kishiyar ta wulaƙanta 'ya'yanta? Zai yiwu? Tana da rai kullum bala'i kike mata, sharrin safe daban, na yamma daban, na dare daban, ga mata da makirce makircen tsiya. Sai kin mutu dan ba za ta dama kan 'ya'yanki ba in ba imani ne da ita ba. Yanzu ba abin da zai baka haushi, mata ba sai sun je wajen boka ba suke kora kishiya. Tsabar iya makirci. Idan amarya ce ta fahimci, ta zo ta samu uwar gida, uwar gida na zaune lafiya da 'ya'yanta, uwar gida ba ta mata sharri ba, ba ta komi ba. Idan aka rashin sa'a ba ta da tarbiyya, kusa ya za ta yi? Sai ta bari sai da rana mai gida yana kasuwa, sai ta buga mashi waya. Yana ɗaukar waya sai ta fashe da kuka. Lafiya? Ta ce ciki na ke ciwo, ya kulle, ka yafe mun, na san mutuwa zan yi kafin ka zo. Kai bawan Allah ya ɗauka da gaske take, sai ruɗe, sai danno gida da gudu. Uwar gida ta san baya dawowa da rana, sai ta ji ana buɗe, ta ce ana ji ana buɗe gate, ba dai baban na ta'ala ba da a ce shi ne. Ta ce baban na ta'ala ne a gida da rana, ko zan ga iko Allah. Yana shigowa fagam fagam, ina zai rufa? Yana shiga ɗaki, amma sai samu ta sha kwalliya, ta sha ado, ta sha makeup, ta ɗebi jan baki, ta kashe ɗauri, tana zaune kan kujera. Yana shigowa sai ta kyalkyale dariya ta rungume shi. Ya ce ban gane ba, lafiya ke da ke ce min? Ni wallahi ban sai da zai da rayuwata ba, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka, kana fita na ga ɗaki ya yi duhu, wallahi ɗazu na ɗauka ma amai zan yi. Hankali na bai kwanta ba sai yanzu da Allah ya dawo da kai. Shi kuma sai ji daɗi, ya ɗauka soyayya ake nuna masa. Sai girgir ke ce Laraba, ai ni na daɗe da fahimtar cewa kina ƙaunata, har yau ba zan manta ba ranar da muka je muka samu babanki Alhaji Dan Asabe. In ya ce zai fita sai ta riƙe shi, don Allah ka ƙara zaunawa, ban gaji da ganin ka ba. Sai ta yaudare shi ya kamar minti 30 ko 40 a cikin ɗakin. Uwar gida ba ta san me ake yi ba. Ya shige cikin ɗaki ya yi shiru, baban na ta'ala ya ƙi fitowa. Can idan ya ce zai fito sai ta rako shi a tsakar gida, ana shewa ana dariya, sai kama hanya ya fita. Yana fita kun san me za ta yi? Sai ta koma ɗaki, sai ta ɗauko ta ƙato buta da ruwa, sai ta cire kayanta, ta samu tawul ta ɗaura da wani akai, ta kama hanya ta tafi banɗaki, wai za ta yi wanka. Ana tafiya ana waƙa shata, ana alo alo mai gagga yago. Da Allah uwar gida mai za ta ɗauka ya faru a ɗakin? Idan ta wanka ta dawo a sa tawul ana wani daddala kai. Uwar gida ta yi shiru ta ce haba biri ya yi kama da mutum, ba zan manta ba surakiya sai da suka gaya mun cewa ba zai yi adalci ba. Na ce ni na san baban na ta'ala zai yi adalci, ashe duk yaudara ce, billahi lazi bare ya dawo sai dai ai bala'i. Shikenan ta haɗa baiwar Allah da mijinta faɗa, ya zo ai ta bala'i, bai san hawa ba bai san sauka ba. Ki ƙara rayuwa wajen ƙulla mata sharri, kuma kina so in kika mutu ta riƙe yayanki. Za a zauna lafiya? Ki hana shi ƙara mata, Ki tara yara ki mutu ki basu. Ki ce lokacin da zai auro wata ta zo ta bauta wa yayanki. You are not serious. Baki san inda rayuwa ta nufa ba. Ko albarkacin ki samu mai riƙe miki yaya, idan mijinki ke kadai ce lallashe shi wa miki kishiya.
Wannan ba za su iya ba. Wannan dukkan kunnen na ba za su iya ba.
Wa'azin yau yayi zafi sosai ko? Gaskiya kenan. Akwai matar da ta burge ni, Allah ya mata albarka. Ran da mijinta ya zo same ta ya ce wance, ta ce eh. Ya ce na gano wata yarinya kuma na yaba da hankalinta, ina ga wataƙila na auro ta, shi yasa na ce bari in zo in gaya miki. Ta yi shiru. Ya ce baki ce komi ba. Ta ce me zan ce banda na yi wa Allah godiya? Ta ce ƙawaye na sun yi ta ban labarin za ka yi aure, amma sai in ce musu ba gaskiya ba ne. Idan za ka ƙara mata a bakina za su ji, ba ni zan ji a bakinsu ba. Gashi daga zuwa kai magana da wannan baiwar Allah ka zo ka gaya mu, Allah ya maka albarka, ka mutunta ni. Ta ce ai na daɗe na addu'a Allah ya buɗa maka kai mun kishiya. Ya ce ban gane ba, kina so ki ce mun baki da kishi? Ta ce ina ni ina rashin kishi, su Aisha ma sun yi, balantana ni. Ina tsananin son ka, ina da bala'in kishi a kanka. To saboda me kuma ke addu'a Allah ya sa in ƙaro miki kishiya? Ta ce ba saboda kai ba ko ni, saboda 'ya'yanmu. Ta ce yanzu Allah ya ba mu 'ya'ya har guda uku, ga ina da ciki na huɗu. Rayuwa ba ta da tabbas, ina iya faɗuwa in mutu in baka da su. In sai lokacin za ka auro wata kamin yaran su fahimce ta sai ka ga baƙin ciki a gidanka. Amma idan ka auro wata tun ina da rai, muka zauna lafiya na kyautata mata ji daɗin zama da ni, ina tabbatar maka in na mutu ba za ka ga baƙin ciki a gidanka ba, za ta riƙe 'ya'yana. Kuma abin da ya faru kenan. Abin da ya faru kenan. Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mana imaninmu. To yanzu wace mata ce zaka zo ka ce mata zaka mata kishi a zauna lafiya? Har da ce alhamdulillah. Ta gode wa Allah. Ha. Ai duk hujjar da zaka bata a duniya ba za ta gamsu da shi ba. Wai mata zan ƙara, eh ai da ma maza haka kuke, sanda baka da komi ai baka ce za ka ƙara ba. Wato yanzu ka kai arziki lokacin da za a ci amana ta yayi, Allah ya isa. Ce ke ki haƙuri karki damu. Wace za a auro yarinya ce ƙarama, ƙarama za ta aure min kici, za ta aure min miji, kishiya ba ta ƙarama. Ke ba ƙarama ba ce, dattijuwa ce mai shekaru mai hankali. Don cin amana wata tsohuwar dakariya za a kawo min cikin gida, Allah ya isa. In ka ce ke kwantar da hankalinki, da na tashi auren cikin ƴan uwanki da danginki na je na zabo don a zauna lafiya. Don cin amana da ka tashi auren baka tashi nema ba sai cikin dangi na don ka yanke zumunta, Allah ya isa. A ba cikin danginki ba ne, cikin dangi na ne ni ƴan uwana na auro. Wato ka auro ƴar uwarka ku haɗa kai, ni ba ne a ci amana ta, Allah ya isa. In ka ce ke saurara ki ji, malama ce ta yi karatu, idan amfanin karatun da ba za a yi aiki da shi ba, munafuka, Allah ya isa. Ke ba ta yi karatu ba jahila ce, cabbi, ashe mahaukaciya za a kawo mu a cikin gida, Allah ya isa. Kwantar da hankalinki, ban ma santa ba, abokaina ne suka shirya auren. Oh, ba a ma santa ba, haka za a ɗauko ta a dukunkune a kawo mun majahulul hali, Allah ya isa. Ke kwantar da hankalinki, na santa wurin aikin mu ɗaya sama da shekara 10 muna tare. Ta ce alhamdulillah abun ɓoye ya fito fili, matsiyaci munafikin Allah, Allah ya isa. In ka ce hijabi take sa daga sama har ƙasa, ta ce na munafurci ne. In ka ce ba ta sa hijabi, ta ce yan iska za ka mu a cikin gida. In ka ce doguwa ce, ta ce inna lillahi, ai ba hatsari kamar doguwa, ina ka taɓa ganin mai doguwa da hankali. In ka ce gajera ce, ta ce cabbi, lalle Akwai fushi a cikin gidan nan, gajerun mata sun fi kowa bala'i. In ka ce fara ce, ta ce bilicin ne. In ka ce baka ce, ta ce haka zuciyarta take. To ni yanzu ina so in tambaya, wa take so a auro? In ka ce ba fulata ce, ta ce lalle za a yi munafurcin fulani a gidan nan. In ka ce ba fulata ba ce, ba barbariya ce, a ce yan Borno inna lillahi wa inna ilaihi, ba su taba shiga gida ba sai sun kori matar. In ka ce baka tsiniya ce, a ce baka tsiniya akwai shegen kishin tsiya da shiga malamai. In ka ce ba sakwaciya ce, a ce akwai maganin mata, mun shiga uku. To wai wa take so a auro? Wa take so a aura? Kai, Allah ka gafarta mana. Idan mijinki zai ƙara mata, kar ki tada hankalinki, ki ta addu'a: ya Allah, in zamanta da dai alheri ne, Allah ka tabbatar da auren. Ya Allah, in ka san za ta zo gidana ta tada mun hankali, ta kulla mun sharri da 'ya'yana, ko ta shiga gidan bokaye ta cutar da ni da 'ya'yana, Allah kar ka ba ta ikon shiga gidana. Ita addu'a, ki bar wa Allah lamarin, kake rigima da mai gida. Idan Allah ya karɓi addu'ar ki, duk abin da ya faru, ko auren yayi ko bai yi ba, sai Allah ya mai da shi alheri a gare ki. Allah ka gafarta mana. Shi yasa aka ce mace an yadda namiji ya aure fiye da ɗaya, amma ita ba za ta aure nawa ba, za ta aure namiji fiye da ɗaya ba. Ta ce to Allah gafarta malam, wajen saki ba, dan me ni ba zan iya cewa na sake shi ba ko in rubuta? Ai ni ma na iya rubutu. Na ce na barin tambaye ki, sanda za ku yi aure ke da shi, in za a yi firawa ke zuwa gidan wani? Ta ce shi ke zuwa gidanmu, wata nan ma ruwan sama ya dake shi. Na ce in kun yi firawa ke ba wani kuɗi? Ta ce shi yake bani. Da aka zo auren, waye ba da sadaki? Ta ce shi ne. Waye kawo motocin ɗauka amarya? Shi ne. Waye kawo motocin ɗaukan kaya? Shi ne. Waye kama gidan da za a zauna haya ya biya? Shi ne. Wa yake cefane? Shi ne. Waye akwati mai taya da fantimoti mai taya? Shi ne. Wa yake biyan kuɗin wuta? Shi ne. Wa yake ba da kuɗin kati? Shi ne. Wa yake ba da asibiti? Shi ne. Shi ne, shi ne, shi ne, shi ne. Na sake me kika yi? Ta ce babu. Na ce kuma sannan ke sake shi? An kula gaskiya? Ai ke saboda baki wahala ba, baki san darajar auren ba, ba za ki riƙe shi da mutunci ba. Da an ba mace damar saki, da maza mun gatsiya. Na rantse muku da Allah, ko ce za ta sake ka sau 37 a rana ɗaya, duk abin da zai faru sai dai faru. Ita mace in ta fusata, kwakwalwarta toshewa take, ba ta tunanin komai, a yi bala'i kawai saboda ta yi fushi. Amma namiji fa ya ci fa ƙauya kamin ya samu, dole yana sara yana duba bakin gatari. Ta ce wannan ma na gamsu. To wajen gado ba mu iya kashe kuɗi wanda da za a bamu? Na ce a'a, musulunci ya kalli mai expenditures naki, shi yasa ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Ya yi ɗan birni.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Wali abawaihi.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
In ba ɗa fa?
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
In yana da 'yan uwa ba?
فإن كان له إخوة فلأمه السدس.
Yaushe?
من بعد
Daidai da ɗan gari, daidai da ɗan gari.
من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Mu je gaba, mu je gaba.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Daga ina dokar take?
فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Allahu akbar. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah da kansa idan ku mutu kun bar 'ya'ya, to shi da kansa yake yin wasiya akan waɗannan 'ya'ya ya za a raba musu dukiyar da kuka bari. Sai Allah ya ba da wata ƙa'ida ya ce lizzakari mithlu hazil unsayni, namiji a bashi rabon mata biyu. Namiji a bashi me? Rabon mata biyu. To a nan da kuka ce ba ya adalci ba, to ga tambaya. Madauka babanku ya mutu ke da ya bar ku ke da yayanki, sai ban naira 30,000. In an zo rabawa ya za a raba? Shi a bashi nawa? 20,000. Ke a baki nawa? 10,000. To a nan ne kuka ce an kware ku. To bari mu duba muga an kware ku. Daga ran da aka baki 10,000 ki, sai addinin musulunci ya ce ki je ki ɓoye 10,000 ki. Shi da ya karɓi 20,000 ɗin nan ya ciyar da kansa ya ciyar da ke a cikin 20,000 ɗin. An kware ku? Bayan wata 6 mu ɗauka ya kashe 5,000, yanzu yana da nawa? 15,000. Ke kina da nawa? 10,000. Sai kuka ce za ku yi aure, sai kika samo miji. Ke za ki ba mijin sadaki ko shi zai baki? Sai kika ce sadakinki 20,000, sai ɗau 20,000 ya baki, sai kika haɗa da 10,000 ki, yanzu kina da nawa? 30,000. Shi ma matar da zai auro ta ce sadakinta 20,000. Nawa yake da shi aje? Sai ya je ciwo bashin 5,000 sai ya haɗa sai ya bata. Yanzu bai da ko kwandala, ana bin shi bashin 5,000. Ke kuma kina da nawa? 30,000. Yanzu haka aka kware ki? Ke daga nan da wannan sabon miji ya aure ki, sai musulunci ya ce da cinki da shanki da tufafi da wurin kwana da asibiti da man ja da man gyada da naman miya da tattasai da shawarma da pizza da donut da sandwich da katin waya da fiya-fiya da maganin sauro da duk bukatun ki musulunci ya ce shi zai miki. Shi yanzu wannan baya ana bin shi bashi 5,000, sai musulunci ya ce ko matar da zai auro ya je ya yi buge-bugen ya zai zaunar da ita, ya ciyar da ita, ya ɗauki nauyinta. Da Allah da namijin da matar inda akwai ƙwaruwa a cikin aka ƙwara? Namiji aka ƙwara.
Kila ma ya ba ta gudunmawa za ta aura.
Eh, wataƙila za ki auren masu ya ciwo bashi ya ɗan ƙara miki gudunmuwa, ya ce a sai dai da tsakar ɗaki. Me wanda yake gwada miki? Duk abin da kika ji a shari'ar musulunci adalci. Addinin musulunci baya zalunci. Me yasa aka ce mace ta yi idda, namiji kada ya idda? Saboda mace ita take me ɗaukan ciki. Idan bata idda ba, ba za a gane akwai wani abu a mahaifarta ko babu ba, yadda ba za a ɗauki ɗan wani a kai wa wani ba. Da namiji yake ɗaukan ciki da shi Allah zai ce ya idda. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Na'am.
Sai Allah ya faɗi wata doka, sai ya ce mai gaba larama.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Allah ya ce wala yahillu lahunna.
Samu gaba da za a tsaya.
Allah ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta a gare su an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Menene Allah ya halitta a cikin mahaifar mata? Malamai suke magana biyu. Wasu malamai suka ce shine ɗa. Idan tana da ciki kada ta ɓoye, ta ce tana da ciki. Akwai matar da in ba ta son ka sai auren ku ya mutu, tana da ƙaramin ciki da bai wuce wata ɗaya ba, sai ta yi shiru.
Da an ɗan ƙara wata 2 da rabi sai ta wujuju ta ce ta gama idda, sai ta samu wani ta aura. In dai ta samu yin wata 6 a gidansa, ɗan da ta haifa nasa ne, ta ɗau ɗan mijin baya ta kawo wa mijin gaba. Azzaluma, Allah zai tambaye ta a lahira. Wasu malamai suka ce a ma khalaqa Allah fi arhamihin shine jinin haila su, kada ta yi durmuƙyal, ta jira sai ta yi jinin haila guda uku, duk yadda ba ta son mijin, kar wajen gaugawar tsoron ya dawo da ita bata gama idda ba ta ce ta gama, domin ita ce take yin jinin, jinin daga mahaifarta yake fitowa, ita ce ta san da wannan, to kada ta kuskura ta ɓoye, in ji Allah maɗaukin sarki. Za a kira sallah a halin yanzu, sannan sai mu ɗora daga inda muka kwana. Na'am, ladan fa dai tafaddal.
Da yake ci gaba za a cewa suka in ka samu gaba da za ka tsaya sai a sallame su, kuma shigowa sallah sai ya kasance.
Na'am, an ce a ƙara wa'azi kaɗan tukuna muka samu gaba sai mu dakata yadda za a sallame ku saboda maza su shigo su yi sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Yayin da mace take idda, Allah ya ce ya ba mijinta dama yana iya dawo da ita duk sanda yake so ya dawo da ita, amma da sharɗi idan mazajen suna neman maslaha, ba mugunta yasa za su dawo da matar ba. Kenan duk lokacin da kike idda, in miji ya ce ya dawo da ke, aure ya dawo ko bai dawo ba? Ya dawo. Babanki bai da dama ya ce bai yadda ba, mahaifiyarki ba ta da dama ta ce ba ta yadda ba. To amma ku saurara ku ji, wannan yana faruwa ne idan mijin ya bar ki ki idda a gidansa, ya ɗauki nauyinki. Idan mijin ya kore ki daga gidan, bai ɗauki nauyinki ba, to idan ya ce ya dawo da ke, a kira shi a masa lissafin kuɗin da babanki ya kashe miki tsawon zaman da kika zauna a gidansa ya biya. Duk matar da mijinta ya sake ta ya ce fita ki bar min gidana, je ki kotun musulunci ki ce mijina ya sake ni, ina so in zauna ɗaki na na inda ya hana ni, ina so a kwato mu haƙƙina. Wallahi kotu za ta tilasta shi dole ya barki a ɗaki ki kuma ya ɗauki nauyin ki har sanda za ki gama idda, saboda neman lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa idan kina gidansa sai kika huce ya huce, da ya ce ya dawo da ke sai dai a buga waya gaya wa mahaifinki cewa aure ya koma normal, dama a gidan kiki. Shi yasa malamai suka ce matarka idan kana so ka dawo da ita, kana iya dawo da ita matuƙar tana cikin idda, sakin kuma ba saki ne na ƙarshe ba, kana iya yi da baki, kana iya practical. Shi yasa aka ce idan miji ya sake ki kina idda a gidan, kika ga idda ta kusa ta ƙare, to ana so ki riƙa yawan yin ado da kwalliya. Ko yaushe zo same ki kin sha kwalliya kin zauna akan kujera, kuma ko kallon ki yake ki taka masa burki. Kin sha ado zai kura miki ido kuri, ki ce kai me yasa kake kallo na, kallon me kake mu, ko ni matar ka ce? To namiji akwai kishi sai fusata, ban gane ba, ai har yanzu baki gama idda ba. To ban gama idda ba sai me? In da ce na dawo da ke, ai kin dawo, ka dawo da ni, haba kai ma ka san tatsuniya kake yi. To billahi lazi na dawo da ke, duk abin da zai faru ya faru. Ta dawo ko bata dawo ba? Bukata ta biya. Salamun qaulan min rabbir rahim. An masa tarko yayi me? Ya fada. Kai malamai suka ce ba ma sai yayi magana ba, in ya zo ya same ki a zaune ya lallabo ya miki kiss a kumatu, in yut to kin dawo, kin dawo. Idan kuka yi karo a cikin duhu fa, an ɗauke wuta kina shigowa shi kuma yana fita, sai kuka yi karo sai ya riƙe ki, ya ce wace ce? Kika ce Talatu ce. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya sake ki, to baki dawo ba. Amma da kuka yi karo ya riƙe ki, wace ce? Ya ce Talatu ce. Talatu kuma? Ta ce eh Talatu ce. Ikon Allah, to kaka kin dawo. Domin idan ba ya dawo da ke ba, haramun ne ci gaba da riƙe ki. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Walirrijali.
وللرجال عليهن درجة.
Aha.
والله عزيز حكيم.
Wannan shine gaba karatunmu na yau. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata Irin haƙƙin da maza suke da shi a kansu, Allah ya ce su ma suna da irin wannan haƙƙin a maza, akan maza. Kenan ba namiji ne kaɗai yake da haƙƙi ba, ba mace ce kaɗai take da haƙƙi ba a addinin musulunci. Maza suna da me? Haƙoƙi. Mata suna da me? Suna da haƙoƙi. Akwai buƙatar mu karantar da ku waɗannan haƙoƙin, ku san su. Ku san wace irin mace ce maza ba su santa, in ba sa'a ba sai sun sake ta. Wace irin mace ce maza idan suka aure ta ba sai ta je gidan boka ba an ba ta makale mata ko bi ta zaizai. A wallahi sai ya bi ta zaizai, babu yadda ya iya. Sannan ku san wasu irin maza ne mata ke so, idan ta auri irin wannan ta gama da duniya lafiya. Wani irin namiji ne mata ba sa so, domin irin waɗannan mazajen su tuba su gyara, matar da ke zaune da su tana ji kamar a kabari take. To amma babu da lokaci, lokacin sallah ya zo, nan za mu dakata. Duran da Allah ya ba mu damar yin lakca ta mata a nan Katsina, ku tuna mana daidai wannan gaba za mu tashi daidai Allah madaukakin sarki. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha. Iyaye mata da Allah ta nan dai inda ta nan ne za mu fita, muna fata da Allah a ba da haɗin kai. Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka muku da alkhairi da wannan muke.